Bayyana farin ciki na maulidi a cikin hanyoyi sama da 100. Wannan zagagarin galibi ma ba mu zagagarin ma, galibi manyan malamai ba su zagagarin, amma wani hanya ne wanda wani shi ta wannan hanya zai bayyana farin cikinsa, kuma ya ce dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. To a lokacin da ka zo ka saka shi a kwana, kana son sai ya faɗa maka, sai ka ƙaryata shi, sai ka mishi ƙahro, sai ka mayar da abin da yake yi ba addini ne ba. To da me kake hukunta niyyansa na zuciya? Da me kake hukunta niyyansa na zuciya? Ka bani ansa, da me kake hukunta niyyansa na zuciya? Abin da ya shafi nawaya da maqasid na zuciya, babu wanda yake hukunci akan su idan ba Allah ba. Allah shi kaɗai yake hukunci a kansu, kuma Allah shi ya san su. Ba wanda ya isa ya ce maka son manzan Allah da kuma bayyana farin ciki da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba addini ba ne, musulmi ba zai faɗi wannan ba. Sai dai a wata kaifiya aka bayyana farin cikin da zuwan manzan Allah. Shi yasa idan da dukka da mu masu maulidin da su masu inkarin maulidin, mu ajiye maganan da duk wani malami yayi, mu ɗauko maganan da Ibn Taymiyyah shi ɗaya yayi, to maganan Ibn Taymiyyah ya kai istidlali da shahidin da zai gamsar da kila tarfai, dukkanin ɓangarorin guda biyu, ya gamsar da masu ƙaryatawa, ya gamsar da masu aikatawa. Da Ibn Taymiyyah ya zo, bai hukunta mutane da muntalak na ra'ayinsa ba, sai ya yi magana akan abin da ya shafi niyya. Wa amma ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara fi miladi Isa wa imma mahabbatan lin nabiyyi wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad la ala al bida'i min ittikhazi maulidin nabi ko yawmi maulidin nabiyyi idan. Abinda mutane suka fara, imma suna kwaikwayon nasara, imma kuma suna son manzon Allah. Son manzon Allah ne ma ya fara sakawa a farko. Ashe baka da iko akan niyyar mutum. Imma suna kwaikwayon nasara, to waye ya ce ba za a iya kwaikwayon nasara ba akan wani abin da suka aikata idan mai kyau ne? Babu wanda ya ce. Zan iya kwaikwayon Krista akan abu mai kyau. Annabi ma ya kwaikwayi Yahudawa da ya je Madina, ganin su yayi suna abu, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi akan wannan abu, sabiya da abu mai kyau ne. Shi ta'assi da kyawawan halaye baya da alaka da hewa ne musulmi ko a'a, shi kyakkyawan hali a duk yanda aka gan shi ɗauka ake. Alhikmatu dallatul mu'mini, duk yanda mumini ya ga hikima ɗauka zai. Manzon Allah ya je Madina sai ya tarar da su suna azumtan Ashura ko suna azumtan ranan 10 ga watan Al-Muharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu dan me? Suka ce a wannan ranan Allah Ubangiji ya halakar da Fir'aun, a wannan ranan Allah ya tseratar da Annabi Musa, saboda haka muke farin cikin an tseratar da Musa. Manzo Allah sai ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta mu taya Annabi Musa farin ciki a kanku, dan haka mu ma za mu ɗauki azumi. Manzon Allah ya ɗau yayi azumin wannan ranan, kuma ya ce wata shekara zai yi ihtiyati ya azumci 9 kuma ya azumci 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga maganan an kwaikwayi Kirista akan aikin alkhairi aka kwaikwaye su, idan akan aikin alkhairi ne babu wani madarra akai. Addinin musulunci bai hana ba ku kwaikwaye su akan aikin alkhairi, ku zauna da su zama mai kyau. La yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba, ku musu adalci, ku zauna da su lafiya. Allah Ubangiji yana son masu adalci. Saboda haka ƙaddara tasliman jadaliyan kwaikwayon Kirista aka yi wajen murna. To shin ba zai yiwu a yi murna ne da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, a fito a yi hafawa? Zai yiwu. Saboda yana da Ibn Taymiyyah ya zo sai ya saka, wato ya ce wallahu qad yusibuhum ala hazihi al-mahabbati wal ijtihad. Allah zai saka musu akan soyayya wal ijtihad.
Kaga ashe nan sai wasu malamai ma suka ce Ibnu Taymiyya da ya zo shi ɗaukan mauludi yayi, ya saka shi a babi biyu, ya saka shi a babin almahabba wal ijtihad, soyayya da kuma ijtihadi. Idan aka ce maka soyayya na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ainihin ibada, soyayyan annabi shine addini, soyayyan annabi shine musulunci. Duk wanda bai son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alal itlaqi ba musulmi ba ne. Kuma duk wanda ya ce maulidi ba son manzon Allah ba ne, to ga Ibnu Taymiyya ya haɗa shi da son manzon Allah. Dan haka ina son ka fara yin naqadi ma Ibnu Taymiyya qabla al-akhir, ka fara yin naqadi ma Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya nasabta shi da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, son manzon Allah kuma Allah Ubangiji ya faɗa mana a Alƙur'ani: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ne yake faɗa akan manzon Allah, babu wani wanda zai zama mumini sai ya yarda da manzon Allah cikin abin da manzon Allah ya zo da shi na shari'a, sai ya yarda da manzon Allah shine alƙalinsa lokacin da yake neman fatawa, lokacin da yake neman mafita. Sannan ba zai ji kaikayi a zuciyarsa ba cikin duk abin da manzon Allah ya shar'anta, zai sallama wuya ya yarda. Allah ya ce: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah, ku bi ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji zai so ku. Wannan mujarradin itlaqin son manzon Allah akan mutaba'a kenan. Sannan kuma akwai soyayya wanda wannan asiri ne na zuciya, tabbatuwansa shi ke insijami a gaɓoɓi, gaɓoɓi su yi biyayya, amma kuma gaɓoɓin na iya yin biyayya ba tare da samun soyayyan ba. Annabi yana tare da Sayyiduna Umar Ibn al-Khattab, ya san Sayyidina Umar mai yi mishi biyayya ne, ya san Sayyidina Umar mai musulmi ne jajirtacce akan biyayya ga manzon Allah. Annabi na riƙe da hannunsa sai ya ce: ya Umar, yaya kake ji na a zuciyanka? Sayyidina Umar ya ce: ya Rasulallah, na fi son ka fiye da matana, na fi son ka fiye da ‘ya'yana, na fi son ka fiye da dukiyana, na fi son ka fiye da komai sai raina da yake ƙirjina. Annabi ya ce: ya Umar, ba za ka zama mumini ba, la yu'minu ahdukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Da yanku ba zai zamo ya zamo mumini ba sai ya so ni fiye da kowa har ransa, wa hatta nafsi allati baina jambaihi, ko wa hatta nafsu allati baina jambaihi, har ransa wanda take tsakanin ƙirjin shi, take tsakanin kafadun shi. Kaga wannan babin son manzon Allah kenan. Idan kuma aka ce babi na ijtihadi da Ibn Taymiyyah ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad, aka ce babin ijtihadi, to mu duba a babin ijtihadi. Babin ijtihadi, wanda ya kuskure lada zai samu, wanda yayi daidai lada zai samu ninki. Wanda yayi ijtihadi yayi kuskure zai samu lada ɗaya, sabila da bai yi da niyyan kuskure ba amma sai ya kuskure. Misali, mai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da niyyan ijtihadin ya samu lada sai ya kuskure, zai samu lada sabila da niyyansa Allah zai duba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, don masu fitowa su yi maulidin manzon Allah son annabi sa suke yi, ba dan su saba wa manzon Allah suke yi ba, ba dan su yi bakin ciki da manzon Allah suke yi ba, san manzon Allah yasa suke yi. Idan kuwa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa suke, to innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Niyyan mutum Allah zai duba, sai Allah ya hukunta shi akan abin da ya aikata. Babu wani wanda yake da ikon ya halatta ko ya haramta idan ba Allah ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladzina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Baka da ikon ka ce wannan halal ne, wannan haramun ne, Allah ne kaɗai. Kuma dukkanin taurin kanka da ƙahon da yake kanka ba za ka taɓa kawo mun gurin da manzon Allah ya ce kada ku yi farin ciki da zuwa na ba. Hasali ma manzon Allah ya yi farin ciki, ya yi azumi, aka tambaye shi me yasa ya yi azumi, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi, a wannan ranan aka haife ni. To kuwa cewa da yayi a wannan ranan aka haife ni, ya yi ikhtisasin ranan, ya keɓance wannan ranan da wani aiki domin farin ciki.
Ikhtisasin wannan ranar da azumi ba shi zai nuna iya azumi mutum zai yi domin ya bayyana farin ciki ba. Musulunci ya karantar da mu walima. Abun farin ciki ya same ka, zaka iya yin walima. Abun farin ciki idan ya same ka, zaka iya bayyanawa ta irin sigan da bai saba da addinin Musulunci ba. Babu wanda zai ce ka ɗinka sabon kaya, ka keɓance ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ka keɓance wani rana da farin ciki a matsayin wani bid'a da aka ƙirƙire shi a cikin addini ba. A'a. Shi yasa idan za a koma a tattauna akan wannan, to za a ɗauko abubuwa da dama a ɓangarorin abin da ya shafi, dan har biɗa, yanda biɗa yake da yanda su suka fahimci biɗa, da akwai bambanci, da akwai saɓani. Hunaka baunun shasi'un bu'd al-mashriqi wal maghribi, akwai wato bambanci tsakaninmu da su mai faɗi.